Maganar ayar Allah ce, to ai Fir'auna ma akwai sunan shi Alqur'ani. Fir'auna ma akwai sunan shi Alqur'ani. Azara kafiri ne, akwai sunan shi Alqur'ani. Kenan wai ba ana amfani ba kawai dan kaji aya ce ko kaji larabci ne ko kaji hadisi ne sai ka ce a wannan kawai ya dace ka ɗauka ka sa wa ɗanka. Ai annabi ya fi ka sanin Alqur'ani. Me yasa annabi bai bar ba sahabbai suka sa sunayen ƴaƴansu irin waɗannan sunayen? Ko da Qur'ani ne sai ka nemi malami masani ka ce ga wata kalma cikin Alqur'ani, menene manufarta? In ya ce ma manufarta kaza, ina so in sa wa ɗana, sai ce a'a bai dace ba a sa ɗa. Sai ce ma dalili, annabi ya ce al-ismu fa'alu, al-ismu fa'alu, haka manzo Allah ce shi suna fata ne kake wa ɗanka. Fa'alu da alif ne, kar wani ce fa'alu aiki ne, fa'alu da alif fata kenan. Annabi ce al-ismu fa'alu, shi suna fata ne kake wa ɗanka, kana wa ɗanka fata. Duk sunan da ka sa wa ɗanka fata kake ya zamanto wannan abu. To idan ka ɗauko abu mara ma'ana ka sa wa ɗanka, kamar wanda aka ya ɗauko suna sa ɗaya shi Surayya, to inda za ka zo wajen malami zai ce ma ka san ake nufi Surayya? Surayya wa mai yawon dare, so kake ɗaya ta ka zama karuwa? Mai yawon dare shine ma'anar Surayya, mai yawon dare. In ka zo wajen malamin hadisi, malamin tafsiri, sai to wannan ba suna ba ne wanda ake sawa iya na musulmi, saboda kada wa diyarka fata ta zama to mai yawon dare, kenan so kace ta zama karuwa. Ko da larabci ne, kar ka yi amfani da larabcin. A balarabe ne ya tafi wuta, ko kuma malami ne za ka samu ya iya larabci amma ko bai fahimci ba addini. Za ka samu malami sai ku wuri kuna larabci da shi, wataƙila ma zai zo ya wa'azi, amma gidi ba sai ga bai fahimci ba manuwar addini a bisa sunna. Kenan ba larabci ba ne ake fama, gano yaya ne manuwar Allah da manzon Allah a cikin al'umma shi ne ake so kawai. To amma idan ka ɗauka Abdul Hayat, Alhayatu za ka iya kallo kamar sunan Allah ne. Alhayatu ba sunan Allah ba ne, a kiyaye da kyau. Sunayen Allah ai su tauƙifi ne, tauƙifi ne. Abin da yake ne tauƙifi, yanda ya zo a cikin Alƙur'ani da kuma yanda ya zo daga bakin manzo Allah, shi ake nufi tauƙifi. Duka sunayen Allah, Allah ya gaya wa kanshi sunaye a cikin Alƙur'ani, manzan Allah ya gaya wa Allah sunayen shi. Idan ka ɗauka Alhayyu sunan Allah ne, saboda ya zo a cikin Alƙur'ani, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kaga idan ka ɗanka Abdul Hayyu yayi kyau saboda sunan Allah ne. Amma alhayatu rayuwa, kawai kace rayuwa, saboda haka rayuwa ba sunan Allah ba ne, amma alhayyu sunan Allah ne. Ina fata za a fahimta da kyau insha Allah. Sai mu je tambaya ta gaba.
Sai tambayar shi ta ƙarshe ya ce, malam, menene hukuncin mutum biyu suna gaba har suka mutu?
Idan mutane guda biyu suna gaba har suka mutu ba su tuba ba, sun mutu a bisa hatsari, sun mutu a bisa hatsari ƙwarai da gaske. Saboda ne, saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce gaba idan ta wuce kwana uku in ba a yafewa ba juna, duk ayakunan da kai Allah bai amsa. Sallah, azumi, zakka, haji, sada zumunta, bakin gaba a musulunci bakin ta kwana uku. Babu laifi idan wani ya bata ma rai ka nuna mai baka ji daɗi ba, abin da kamar wani bai ji ba daɗi, babu laifi, ya halatta musulunci. Amma ku je ku kama gaba ba gaira ba ta ba, to wani kuskure ne. Sai dai a iya ganewa idan wani iya ma gaba, in ka zo yi mishi sallama, idan ka bai sallama kai ka fita da gaba, ya amsa bai amsa ba, gunguni yayi baka ji ba abin da ya faɗa, kai dai in ka ce assalamu alaikum wani, ko da gunguni ma ko ƙyale ka yi daga hannu, to kai ka fita, yanzu shi da yake gaba. To amma duk mutanen da suka mutu su biyu suna gaba, to ko shakka babu su mutu a bisa hatsari, saboda hadisi ya nuna aikin su ba amsa. Wanda ba aiki, wato amsar aikin shi da addinin musulunci, to ba shi ba aljanna. Allah kiyaye. To mu je tambaya ta gaba.
Na'am, sai tambaya daga mai lamba 93313607.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum malam, muna da tambaya. Malam, an ce ya halitta musulmi ya auri Kirista, to in za a ɗaura auren a ina za a ɗaura, a coci ko a masallaci?
Tashi hankali. Shi ma wannan ije ke shi ta haka. Maganar aure ya halatta, wannan Allah ne waɗi. Ya halatta musulmi ya auri Kirista, amma bai halatta ba kai musulmi ka ɗauki ɗiyarka ka ba Kirista. Wannan kuma wani darasi ne mai zaman kanshi. In wani zai yi tambaya akwai bayanin abin da ya sa aka ce haka kyau. Amma dai ya halatta kai namiji ka je ka auro mace Kirista. Wannan Qur'ani wani Allah ce wal musanatu min al mu'minati wal musanatu min alladhina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna. Ka gani alqur'ani ne faɗi wannan. Ya halatta ka aure mace Kirista, tunda ka ji Allah ba iya ta idza ataytumuhunna ujurahunna, in dai kun ba su sadakin su, ya halatta. To amma tambaye shi na da daura aure? To ai in musulma ce zaka aure, a ina ake daura aure? A gidan iyayenta. To ita ma gidan iyayenta za a je ai. Gidan iyayenta za a je. Saboda kai da za a ɗaura aure ai ba gidanka ba ne za a zo. Ko wajen maza ko kuke zuwa a baku. Saboda haka arwaninka da jama'arka sai su garzaya su tafi gidan uwayenta, sai a je a ɗaura aure a can. Kuma ba wai dole ba ne an shiga coci, kuma ba dole ba ne an shiga masallaci. Ba an zo kowar gidan ba, ya ɗarba kowar ba kowar gidan, kowa ya tafi shi mana, shikenan. Kada magana ta ƙare insha Allah. Tambaya ta gaba.
Na'am, sai tambayar shi ta gaba ya ce to malam, in za ta coci ka iya kai ta?
Ba za ka iya kai ta ba coci, saboda ni wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Zuwa coci idan ka kai ta, ka taimaka mata je ta yi barna. Saboda Allah bai yarda ba tun daga zuwan manzo Allah a yi wani addini wanda ba na musulunci ba, wanda ba yake tunani addini ne ba addini ba ne ba. Da zuwan manzo Allah duniya babu sauran wani addini, ko shakka babu. Shi za ga masana daga cikin Yahudu ƙwararru wanda suka gano gaskiya suka zo suka shiga addinin musulunci. Don wani kawai wani Kirista ya ruɗa kai ta a addini ne mana, a addini ne, sai a ce mai a'a, akwai wanda sun bi ka ilimi a na da na zamanin manzo Allah. Kuma a na yanzu ma muna da tarihi mutane da yawa kan Faranshi, kan Ingila, kan Jamus, kan Amerika. Muna da tarihin masana kan Najeriya wanda sun riƙe faston faston, amma suka da suka shiga addinin musulunci. Muna da tarihin su da yawa. Saboda haka addinin gaskiya shine addinin musulunci insha Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yadlibu ridal makhluqina fi ma'siyatil khaliq. Wannan hadisi ya ƙara huduma ma'ana tunda sabon Allah ce, kar ka fiye mata dan ka nemi yardarta, sai ka ce mata a'a, addinin mu ya hana mu, amma tunda ke zuwa zaki ki je ki dawo, shikenan. Mu je tambaya ta gaba.
Na'am, sai ya ƙara da tambaya ce malam, yanzu ga su salati, ga shu, ga albasa, ana yin su sosai, to yaya zakkarsu take?
To kayan lambu ba shi da zakka, alfawake kayan marmari ba shi da zakka. Idan aka ce kayan lambu shine kamar albasa, kamar shukin da kake magana,